يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau da kuma sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin mai suna Goron Jama'a. Shirin da a yau ya yada zango a wannan masallaci na Juma'a da ke nan bakin Marku, ko wanda ake kira masallacin Mai Rumbu na ɗaya a nan birnin Maradi, jamhuriyar Nijar, wanda ni Mamman Sani Abdu nake shirya da kuma gabatar muku da shi. Muna fatan za ku bi mu a cikin wannan shirin na wannan mako na Goron Juma'a, mu ga yadda sabar liman ta kasance a cikin wannan shirin mai suna Goron Juma'a, wanda tashar Hausa Bakwai TV tauraro al'umma take gabatar muku da shi kowane mako. A kasance da mu a cikin wannan shirin.
تضاعف الحسنات وبعفوه تمحى السيئات. أحمده سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. ثم أصلي وأسلم على من لا نبي بعده. إن مسلمي، muna cikin tarbiyyar ɗiya, bayani biskan tarbiyya abu mai mahimmanci ƙwarai, balantana wannan shekaru da muka tsinci kanmu, wanda waɗansu ɗiyanmu na musulmai shaye-shaye suka mai da hankali kan shi, waɗansu kuma sun koma ba abin da suke irin daba na awayi gari tsakaninsu suna ji ma junansu ciwo, ko har su kai ma suna kashin junansu. Waɗansu kuma abin da suka ɗauka sace-sace, waɗansu abin da suka ɗauka ba aikin baƙi ba na fari ana zamne, bal waɗansu abin da ma ya haka tashin hankali da musiba sun ɗauki dazuzzuka suna kidnapping, suna tsare bayan Allah wanda ba su ji ba, ba su gani ba, suna kashe su in ba a ba su kuɗi ba. Waɗansu kuma sun ba hanyar sihiri, neman wani ɓangarori na jikin mutane don su samu dukiya abin banza da wohi. Waɗansu kuma sun hau hanyoyi mugaye wanda ba su da kyau. Dukkan wannan, ‘yan uwana, me ya kawo haka? Saboda mun kirike abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wajen tarbiyyar yau. I waɗansu mu suna yi, Allah taimaka mu dukkan mu gaba ɗaya, amma dole sai mun jajirce, ‘yan uwa musulmi. ‘Yan uwa musulmi, duk lokacin da aka yi ko oho da tarbiyyar ɗiya, to matsalar da za a samu shine dukkan kowa ba zai samu natsuwa ba. Ka'ida ne, daga inda aka ce yara suna tashi ba aikin wari, ba baki, ba karatun alkur'ani, ba riƙe sunnan manzon Allah sallam, ba zuwa lakwal, ba tahiya a koyi aiki, to a ƙarshe abin da za su yi shine wannan halin da aka shiga yau, ‘yan uwa musulmi. To don haka addinin musulunci ba ga sallah kawai ya tsaya ba, ba ga azumi ba, rayuwa ce gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala kawo wanda kowane ɓangare so ake mu kula. Inda za mu jajircewa ga ibada, mu riƙe aƙida, mu bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka yi watsi da tarbiyyar ɗiyanmu, to Allah sai ya kama gobe kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan makiyaya ne, kuma duk mai kiwo Allah sai ya tambaye shi abin da ya bashi kiwo gobe kiyama. To da haka alhamdulillah, sati da ya wuce mun fara bayani irin falala da alkhairai da albarka da Allah subhanahu wata'ala zai ba miji da macen da suka yi ƙoƙari, baba da Mamman da suka yi ƙoƙari suka kula da tarbiyyar ɗinsu, duniyarsu da lahira. Don haka yau kenan sai mu shiga gadan-gadan fuskan tarbiyya. Malamai sun kasa tarbiyyar ɗiya, ko kuma in ɗauka hanyoyin samun cin nasara cikin tarbiyyar ɗiya, hanyoyi gida biyu suka kasa. Akwai abin da ake ce ma hanyoyi da damammaki da addini ya kawo mu gabanin ɗan ya zo duniya, da kuma hanyoyi da damammaki da addini ya ba mu bayan ɗan ya zo duniya. To da haka sai mu fara da damammaki da hanyoyi da addininmu na musulunci ya ba mu na mu riƙe mu kula da su mu yadda ya kamata gabanin mu haihidiya. Da haka na farko, ‘yan uwa, cikin wannan damammaki da hanyoyi shine ikhlasi, yi dan Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi dan Allah in kana so ka ci nasara duniya da lahira. Me yasa? Dan saboda ibada ce mai zaman kanta tarbiyyar diya. Duk abin da aka ce in ka yi shi da kyau yadda ya kamata za ka samun alkhairin duniya da lahira, to ibada ne kawai, ya kamata ka sa Allah gaba. Abin da kawai ake ce mai ikhlasi shine neman yardar Allah subhanahu wataala cikin niyyarka ko cikin maganarka ko cikin aiki. Dama ibadodi nan ne ake samun su. Akwai ibadatun qalbiyatun, ibadodi na zuciya, akwai ibadatun lisaniyatun, Ibadodi na harshe, kannan akwai ibadatun nami arkaniya wanda suke rukunoni ko jawarihiyatun, wanda rukunoni na gaban jiki suke tawa a sallah da saura. To tun da kawo tarbiyyar iyanmu sun kwashi ko ina, da haka ashe wajibi mu sami musaniya, domin annabinmu ya ce sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Haka Allah Ubangijinmu rabbus samawati wal ard ya ce ala lillahi dinul khalis. Ku saurara, in dai addini ne, ibada ce za a yi, to dan Allah za a yi ta. Dan haka dukkanmu kullum mu sa tarbiyyar ɗin da muke dan Allah ne muke, dan Allah ba mu lada, ba dan a ce na bar ɗa masa mahaddacin alƙur'ani ba ko engineer ko doctor. A'a, ya zani in roki Allah taimaka mana in sa Allah gaba na zan yin wannan tarbiyya dan Allah, domin amana ce da Allah ya aza wanda zai tambaya ta. A inda Allah zai tambaya ta sallata, haka zai tambaya ta tarbiyyar iyana. To wannan shine na farko. Kuma ƴan uwa musulmi, sirri ne na cin nasarar duniya da lahira. Wallahi tallahi ina rantsuwa da Allah ubangijin sammai bakwai da kasai bakwai, duk wanda ke so ya ci nasara duniya shi da lahira, duk abin da za shi ya sa Allah gaba ya dan Allah. Ta haka Allah zai baka wasu abubuwa kusan guda huɗu, ya sa albarka cikin abin da za ka yi. Na biyu, ya yassare maka shi. Na uku, Allah kawo maka agaji. Haka zalika Allah zai zamanto ko da yaushe zai taimaka maka ka ci nasara fuskan abin da kake yi. Duk abin da ka sa Allah gaba, in dai dan Allah za ka yi, to sai ka ci nasara. Dan haka wajibinmu ne kullum mu sa haka ƴan uwa musulmi. Dan haka manzon mu yake cewa sallallahu alaihi wasallam, Allah bai karɓan kowane aiki sai wanda aka yi dan shi, sai wanda aka sa ikhlas aka yi dan Allah. Kan nan wasila ta biyu, ai hanya ta biyu, dama ta biyu da za mu kula da ita gabanin ɗiyan su zo duniya shine ɗan uwa musulmi, zaɓen abokiyar zama ta gari ko zaɓen abokin zama na gari, wanda nan ne mafi yawa muka durƙushe. Mu maza mun durƙushe ku yahe ni, waɗansu matan ma sun durƙushe nan. Don haka annabinmu bai bar mu ba hannun sallallahu alaihi wajen zaɓe, ya ce tun kahul mar'atu gawa ga mazaje, ya ce ana alman mace dan abu huɗu. Na farko sai ya ce dan kyanta, na biyu ya ce dan saboda dangantakar ta fami ɗinta, na uku ya ce saboda dukiyarta, na huɗu sai ya ce saboda mi, saboda addininta. A ƙarshe sai ce ka zaɓi mai addini sai ka rabauta duniya da lahira. Mu yau ku ya ni mazaje da muka so sai muka ce a'a, mai kyau dai muke so. Mafi yawa nan ne matsalar. Har nuna hotunan muke ce ka ɗiba. Bal wani sai bugo ce ka ci nasara, duk maraɗi misali ba mace mai kyau irin taka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka sai muka samu matsala kau. In kau ka mace dan kyanta, in dai ba addini, to lalle ka sha ma kanka musibar duniya da ta lahira. Ko ya heni yan uwa musulmi. Dan wanda ba ta da addini ba da za a yi ta kula da addinin kanta, balantana ta ɗin da za ta zo, za su zo da gare ta, ba yiwuwa. Da haka da kadi bi salafus salih suna kallon kullum addinin mace, ba su damu da kyanta ba, ba su damu da in dai tana da addini to shikenan abin da suke nema kenan. Yau mu mafi yawa yan uwa nan ne matsalar. Kullum nema muke wadda ta yi kowace kyau. In akwai addinin ko akwai kyau ba komi ba. In akwai addini in akwai dukiya ba komi ba. In akwai addini in akwai fami ba komi ba. Amma matsalar in ce kawai kawai sai mai mi, sai mai kyau, to nan ne matsalar take. Da haka ko annabi sai ya nuna man mu mazaje mu yi hankali, ya ce duniya dan jin daɗi ne kaɗan. Cikin hadisin Muslim kenan wanda Abdullahi dan Amr ya kawo, ya ce kai mazaje, rayuwar duniya dan jin daɗi ne kaɗan. Shi jin ma daɗin duniya ya ce shine wanda yi shine ka samu mace saliha, une femme idéale, une femme pieuse. Sai ya ce kun san menene ake ce mace saliha, mace ideal, mace ta ƙwarai? Sai ya kawo kuma sharuɗanta ga hadisin Umar ɗan Khattab wanda al-Imam Abu Dauda ya fitar da shi cikin sunonin shi. Sai ya ce kai mazaje ku saurara, ba abin da ya kai alkhairi ga ɗa namiji irin a samu ya samu taska wadda zai samu ya riƙe a rayuwar shi ta daɗin duniya da lahira. Ya ce irin a ce ya samu mace saliha. Duk wata taska, duk wani kwanta bloke da za ka yi, duk wani kwanta bankar, duk wasu gidaje, duk wasu filoli, duk wasu motoci da za ka samu, annabi ya ce sam bai kai ko kaɗan ba a ce ka samu almar'atu saliha, une femme idéale, une femme pieuse. To yanzu sai ya kawo sharaɗan ko sai ya kawo siffofin mi ake ce ma, mi ake ta almar'atu saliha, mace ta gari, mace ta ƙwarai. Na farko sai ya ce idza nazara ilaiha sarratu, in yayi kallo kanta zai samu natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. Malamai suka ce mi ake ni ita ce mace mai kula da mi da tsafta, mace mai kula da kwalliya ko yahin, mace wadda bata yarda da kasanta ba, duk abin da ta san za ta yi na ta sa Kwanciyar hankali da jin daɗi da natsuwa a cikin zuciyar mai gidanta za ta ƙoƙari ta aikata. To wannan ita ce almar'atu saliha, siffata ta farko. Ta biyu sai ce wa idza amaraha ata'atuhu, in ya mata umarni da gaugawa za ta bashi, za ta aikata abin da yake so. L'obéissance. Ashe kaga wannan ke nuna ana iya gane mace ideal, mace wadda ta tabbare bisa kan yin da'a. Dan haka annabi yake cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu zawja aw almar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi ya ce wallahi da za ni umarni ga wani mahaluki a duniya ya zo ya sujuda ga wani wanda ba Allah ba, da na ce mace ta yi sujuda ga wa? Ga mai gidanta ba ga babanta ba, dan a nuna mana girman arme, yan uwa musulmi. Ashe yana daga cikin siffa ta macen ƙwarai ita ce wadda ke da'a ga mai gida, wanda ba ta inda inda da ya ce a yi ba dai Allah ya da su ba, annabi ya yi umarni shi kenan, lalle ba za ta mai da'a cikin abin da Allah bai yarda da shi ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. Na uku siffata sai ce in ba shi nan, ai in mai gida ya bulaguro za a waye gari ta kare haƙoƙin shi, ta kare mutuncinta, ta kare ɗiyan shi, za ta kula da sallarta da addininta da karatun alƙur'aninta da zikirinta da ɗiyanta sun je makaranta, in suna lakwal suna zuwa, haka duka za ta kula, ba ta yarda ko kaɗan wani ya shigo gida in mai gida ya tai bulaguron neman abinci. To yan uwana, ko in ce iyaye na mata, kun ji macen da ake so ta ƙwarai, wadda duk macen musulma ana so gabanin mutuwa ta zo mata ta yi ƙoƙari ta kammala wannan sifofi in dai tana so ta ci nasara cikin rayuwarta ta arme. In ko ba ta yi ƙoƙari ta samu ba, to in ba a yi hankali ba za ta arme har ta koma, in ba a yi hankali ba a waye gari ta farta ɗinɗin ta, ai a waye gari lokutan ta na arme ba ta ci amfanin su ba. Allah kiyaye. To ɗan uwa musulmi, yadda addini ya umarni ga mu maza mu samu mu nemi masu addini dan mu ci gurin mu bisa kan samun ɗiyan ƙwarai, to addini ya yi umarni ga mata su ma su nemi mai addini. Hadisin at-Tirmidhi, annabi rahama yake cewa sam kai mata, in mai addini ya zo maku ɗaya kuma mai tabi'a ta ƙwarai, mai halayen ƙwarai, domin ana iya sa mutum mai addini ga aƙida ga sunna, amma a waye gari ba mutumin kirki ba ne. Ɗan wana na samu mutum ne wanda yake mai wulakantar da mutane, bai san kunyar mutane, bai san darajar mutane ba, ba mutumin arziki ba ne ko ya haidi ga wani addinin ga sallah, amma sai gani ba da hala ƙwarai. Sai annabi subhanahu Allah ba sai ce kuma kun yarda da mi halayen shi, ai ga addinin ga halaye. To sai ya ce ku ba da ɗiyanku ko ke macen ki arme shi, in ba ai ba sai ya ce fitina mai yawa cikin ƙasa da fasadi zai wakana. Yau halin da muka shiga kenan. Me yasa mace yau mafi yawan suna arma mai kuɗi ne ko yayin kuɗi ni'ima ce. Da an zo yaya aikin mi yake, gidaje nawa gare shi, da wancan mota ya zo, kaga finalman an samu matsala. Ko da ba da addini, ko dan kidnapping ne, ko da tsahi yake yana samun kuɗin, madama yana da kuɗi da ya babu komi. To kaga sai yau aka waye gari aka yi dan kidnapping da dama ko yaye masu kashe mutane, masu iri da saura. Me yasa? Dan saboda dama farkon ɗan uwana ai ratan shi, foundation ɗin ce aka yi rati shi ko daga inda aka ce asasa foundation ai ratan ta, to komi ya lalace. Yan uwa musulmi, shi ko ni na ce mai kyau, ita ta ce mai kuɗi, to ya za a yi a zo da ni da ita mu fahimci juna har a waye gari mai tarbiyyar ɗiyanmu. Ku ya ne yan uwa, kan nan daɗa baicin shi yana daga cikin sabab ko kuma wasila ta uku da ke taimaka mu baicin taimakon Allah mu ci ma gurinmu don mu samu ɗan ƙwarai. Yan uwana, shine a waye gari mu uwaye mu zamanto na ƙwarai. Ba hoyin da za a yi kaso ɗanka ya zamanto na ƙwarai in kai ba na ƙwarai ba ne. Dole ya zamanto mu example ne. Ai ɗanka na tashi ko ɗaya ka saka da cewa ka riƙe alƙur'ani, ka riƙe sunna, sallah ba ka wasa, iyayenka kana girmama su, latti za ka ce ka ba su daraja, kai mai kunya ne. Dole haka tawakana yana tashi dan mi? Dan aiki ya yi magana tasiri yan uwana. Duk magana da zaka ta yi in an ga aikace an yi girmama ka. To dan haka na farko wannan misali ko example ya zama domin ba su ga aƙida. Ɗana na tashi ya gaba zuwa wajen yan bori ba a mana yanke yanke yana da buƙata, na dogara ga Allah, sai gane da cewa tabbas aƙida ita ce hanya mabi. Na biyu, bisa kan mi ibada, ɗana na tashi sai ga ba wasa da sallah, ba wasa da karatun alƙur'ani, sai ga riƙe alƙur'ani da zuwa masallaci. Ba sai na ce bai don ina baba ya tai masallaci, don me zai riƙe haka, zai riƙe ibada haka. Na uku, mu zamanto masu halaye ƙwarai. Ya ɗana na tashi ko ɗaya ta saka da cewa ina da kirki, ba ni da wulakantar da mutane, ina da gaskiya, na san darajar mutane. Haka ɗiyanki na tashi ta ganki kin riƙe addini, Ba ki wasa, ba ta da cewa kina cutar baba. Baba ya ba da shi na kayan miya, kin aika ta kashe, an kashe dala 100, dala 100, kin ki ba da awa, sai ta ce abu ne mai kyau, ita ma gobe haka za ta yi. Da haka kenan wajibinmu ne yan uwana mu zama to na kirki, iya mu tashi su ga da cewa duk abin da ake gayi muna aikatawa, domin duk duniya da ba ya ganin wanda ya girma da daraja irin iyayen shi. Don haka wannan yana daga cikin nan a ƙarshe ya zama dole dubba da ke wakana cikin gida, irin na cin abinci, irin na bacci da hita, ɗaya mu zan koya masu kuma su ga aikace, su ga mamma in za ta bacci sai ta yi Allah, ko baba in zai ta sai ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata. Yau da gobe sai ga dan ya haddace, domin ya san haka annabi yayi. Haka in za a cin abinci sai ɗaya ga baba sai ya ce bismillah, ya wanke hannu ya ci da dama, shi ma haka ta haka sai ɗaya musu tashi muna nuna musu suna gani a aikace, sai zamanto sun zamanto na ƙwarai. Wannan yana daga cikin abu mai mahimmanci ɗan uwana da muke bari ko ya he. Dan haka a ƙarshe daɗa mu kasance masu addu'a da bin hanyoyi da ladubba na rayuwar arme lafi shiga. Daga ciki annabi ya ce sura sam duk in za mu je mu iyalin ku yahin, annabi ya ce mu zanki addu'a. Daga ciki babban addu'a da annabi ya koya ma al'umma ya ce mu zanki ta Allahumma jannibna shaytan, ya Allah ka kare mu daga shaytan, wa jannibi shaytana mimma razaqtana, Allah ka kare shaytan daga abin da zaka arzuta mu. Manzon rahama ya ce sam in Allah ya sa an samu da a wannan gamuwa, to Allah zai kare shi daga shaytan. Bai zamanto MC ko Madonna bi idnillahi ta'ala, zai zamanto mutumin ƙwarai mai son Allah da manzan Allah, makarancin Alqur'ani, mai zikirin Allah subhanahu ta'ala, mai girmama iyaye, wanda ya san darajar latizawa, zai riƙe addini yadda ya kamata. Mu yasa karatun da muka yi Allah kare shi daga shaitan. To da haka ina roƙon Allah, na san na sha, amma abin yana da muhimmanci ƙwarai. Mu yi ƙoƙari abubuwan ga da muke shi ga malamanmu mu riƙe su, ko mu sai ki tambaya ɗan uwa, don ba ni'imar da ta kai a ce ka mutu ka bar iya mahaddata alƙur'ani masu son Allah da manzan Allah, bayan Allah, doktoci, ɗan janarori wanda za su taimaka ma ƙasa, su taimaka ma bayan Allah, su taimaka ma addinin, ba abin da ya kai haka ƴan uwana. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala gafarta mu, Allah ya yi mu zunuban da muka aikata mai mai da kankana, wanda muka yi a bayyane da wanda muka yi a ɓoye, wanda mun san mun aikata ba mu san zunubai ba ne, amma Allah sani, Allah ya hima mu. Allah ka gafarta mu zunuban mu, Allah ka ruwa mu asiri a duniya, Allah ka ruwa mu asiri ranar mutuwar mu, Allah ka ruwa mu asiri ranar da za a mu wankan gawa, ɗaruruwan shekaru da ke jira mu cikin kabari, Allah ka sa mu cikin jin daɗi da natsuwa. Allah ka sa ibadodin da muka yi a duniya su hidda mu kewar kabari ya Allah. Muna roƙonka ya Ubangiji, ka sa albarka cikin ɗiyanmu, ka sa albarka cikin ɗiyan musulmai gaba ɗaya, mazansu da matansu. Allah ka shiryar da su, Allah ba mu iyawa, kai ke iyawa. Allah ka taimaka mu cikin yi musu tarbiyyar da kake buƙata. Allah ka ƙara musu sonka da tsoronka da bin dokokinka da son manzanka sallallahu alaihi wasallam da bin sunnar shi. Allah ka sa ƴaƴan musulmai su tausaya ma iyayensu. Ya Allah ya Ubangiji, ka shiryar da ɗiya masu shaye-shaye, masu yawon banza, masu shace-sace, masu kashe-kashe, Allah ka shiryar da su. Allah Ubangiji, ka sa su faranta ma iyayensu da rai duniya da lahira. Iyayenmu da suka rasu da malamanmu da ƴan uwanmu da amannanmu da dukkan musulmai, Allah Ubangiji ka musu rahama. Haka muna addu'a ga wanda ba su da lahiya a asibiti ko gidaje, Allah ka ba su lahiya. Allah ka sa ka fara ne ga zunubansu. Ƙasar mu Nijar da sauran ƙasashe gaba ɗaya na musulmai, Allah ka ba mu zaman lahiya. Allah Ubangiji ka maido aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu Nijar. Ya Allah, shugabanninmu Allah ka taimaka musu fuskan yin adalci, Allah ka taimaka musu fuskan tausan talakawa, Allah ka ba su mashawarta na alkhairi. Allah muna roƙonka force de l'ordre de sécurité de défense ɗinmu, Allah ka agaza musu, Allah ka taimaka musu, Allah Ubangiji ka ƙarfafa su. Wanda suka rasu musulmai cikin su, ya mai rahama ka masu rahama, ya mai jin kai ka ji kansu. Iya da mata da suka bari Allah ka kula. Allah muna addu'a ga dukkan musulmai duk inda suke a duniya, duk mai buƙata ta alkhairi Allah ka biya mu. Duk wanda ke cikin talauci Allah ka bashi arziki mai albarka. Ƴan kasuwan mu Allah ka samu kasuwancin su albarka. Masu aikin hannun mu Allah ka samu aikin su albarka. Functionnaire din Allah ka samu aikin su albarka. Masu neman diploma da aiki Allah ka ba su mai albarka. Ya Allah ya Ubangiji, ka taimaka mu gaba ɗaya ka biya mu bukatocin na alkhairi. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shirin na Goron Juma'a, kamar yadda muka gani, ga muna a wannan masallaci na Juma'a na Margo da ake cema masallaci na Mai Rambo na ɗaya a nan Maradi. Za mu ɗauki ra'ayin wannan musulmi game da yadda sallah ta gudana da kuma yadda ta yi ji huɗuban malam.
Masha Allah, sunana Habibu, Habibu Sani.
Nan Maradi ko?
A nan Maradi na.
Malam Habibu, ga shi ka sallata a wannan masallacin Juma'a, ya ka ji da wannan rana?
Gaskiya alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki wannan rana dangance da wannan huɗuba da malam ya gabatar. Lallai malam ya tunatar kan abubuwa masu matuƙar mahimmanci sannan masu damu al'umma, wanda da an gane da duniya za ta zauna lahiya. Huɗubar da malam yayi akan tarbiyyar yara, akan kula da tarbiyyar yara, lallai gaskiya da an kula akai abubuwan da malam ya tunatar akai, insha Allah rayuwa za ta yi daɗi, rayuwa za ta yi kyau, za a magance wannan matsaloli wanda suka damu al'umma a wannan hali da ake ciki. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa, Allah kuma ya sa a yi amfani da abin da malam ya gabatar.
A mu tare da wani bawan Allah, shi ma ya sallata a wannan masallaci, ya ka ji da yadda ka sallata a wannan rana?
Wannan ra'ayi mun gamsu da shi saboda matsaloli ne wanda muke fuskanta a cikin wannan jiha tamu. Bakin gwargwado sai mu yi ta godiya da Allah ya ba mu wannan malami yake faɗakarwa game da duk matsalolin da muke fuskanta da su. Muna godiya kuma Allah ya ƙara shirya da yaranmu. Allah kuma ya saka ma wannan malami da alkhairi.
Wato kana da tunanin an kai aiki da huɗuba da mallaye na tarbiyya tana tasowa tun daga iyaye, a namiji ya san matar da zai aura, matar san wanda za ta aura, kuma su ma yaran a kula da tarbiyyar su, kana ganin ba za a samu ɗan matsaloli na harkar tsaro ba da suka yawa?
Gaskiya ne wannan, tun daga kamar jawabin da malam yayi, tun daga wajen aure ake barin rayuwa, ake barin tarbiyya. Idan aka bi wannan jawabai na malam bakin gwargwado, aka bi tun daga neman aure, aka bi dokoki, sharuɗa wanda Allah ya riga ya azama mu, to da izinin Allah za a tsira. Allah kuma zai ba mu ɗiya na gari, Allah zai ba mu ɗiya masu tarbiyya bakin gwargwado. Sai dai godiya ga wannan huɗuba da aka yi ga yau.
Ya taɓo rayuwar matasa, me za ka ce game da matasa waɗanda wasu suna bijire ma iyayensu su shiga wata rayuwa daban?
Gaskiya ne wannan, saboda matasanmu muna fatan Allah shirye da su, saboda wannan huɗuba da aka yi an yi ta dangance da rayuwar da ake ciki yanzu. Matasa in sun bi wannan jawabai da aka yi, da izinin Allah za a zamana lahiya, kuma kowa zai tsira ga dukkan matsalolin da ake ciki. Sai godiya bakin gwargwado, in matasa sun bi wannan jawabai, to da izinin Allah za a sami yadda ake so. Insha Allah.
Za mu ji me ra'ayin shi game da wannan sallah ta Juma'a ta yau a wannan masallaci. Ya sunanka?
Abdulrazak Lawali Ahmad, Lawali Ahmad Galu.
Na'am, to ya ka ji da huɗuban malam yau wadda ta tunatar da mu tarbiyya tun daga gida kuma zuwa ga rayuwar matasa a yau wannan lokacin da muke ciki?
Gaskiya malam da ya ɗauka maudu'i bisa kan tarbiyyar uwaye ko tarbiyyar yara da uwaye, gaskiya abin ya yi sosai. Kowane matashi na nan ciki ya ɗan ji ya yi jikin ya kamar dai da shi ne ake.
ga jikin shi,
Kuma yana nuni da kan kawan matasa haka wanda ba su aikin yi, ci ta su yi. Don muke kawo wannan abu a ce wasu sun ɗauka bindigogi, wasu haka sun baza haka cikin daji.
Ana sace-sace da
Ana wani sata, wani sata shanu, awaki da sauransu. Dama da rashin aiki ne, da rashin ilimi. Da rashin ilimi. Kenan matasa su tashi, su tashi saman ga su ware aikin, su samu jikin su, su san dai abin da suke yi. Kamata a ce matashi ya samu aikin haka, wata sana'a ko aikin hannu ko kasuwanci ko karatu Alƙur'ani.
Kamar da haddasa kusa na kama karatu da muhimmanci da matasa ba su yi na ilimin addini da na zamani, duniya kawo taɓarɓarar tarbiyya ko?
Eh to, ana samun wani matashi dai wanda za a samu akwai, kamar yadda malam ya bayani, an samu wani matashi ga har da Ƙur'ani, ga dai ga ilimi na boko, amma kuma babu halin ƙwarai.
ilimi na boko, amma babu halin Yana nasaba da rashin kenan sana'a yi.
Eh to, yana nasaba da rashin sana'a yi.
To me fatan ka a ƙarshe ga rayuwar matasa gaba ɗaya?
To gaskiya matasa tashi su nema aikin yi, aikin hannu, ilimi, ko da ce kana école ko makaranta, ka samu wani aiki wanda za a kwata kanka zuwa gaba.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shirin na Goron Juma'a na wannan mako.
Wanda kamar yadda kuka bibi shirin a yau, shirin na Goron Juma'a ya yi da zango a nan masallacin Juma'a na bakin gidan mutuwa da ake kira Maru a nan Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, ko kuma masallacin da aka fi sani da masallacin Mai Ringo na ɗaya. Kuma mun ji yadda huɗubar Imamu ta kasance a cikin wannan mako da yadda ja hankalin matasa da kuma tarbiyya wadda take tasowa tun daga iyaye. Muna fatan shirin na Goron Juma'a na wannan mako ya ƙayatar da mu, kuma za mu amfana da abubuwan da aka tunatar da mu a cikin wannan shirin. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman ni Mamman Sani Abdul da nake shirya da gabatar da shi wannan shirin na Goron Juma'a daga nan Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, muna ma dukkan masu bibiyar shirin na Hausa Bakwai TV Tauraro Al'umma fata alkhairi da kasancewa bisa kan shirye-shiryen mu. A ci gaba da kasancewa da mu sai wani lokacin idan Allah ya nuna mana. Bisalam, huta lafiya.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.